Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Su'al, tambaya. Summa ma za yajibu alaihi gairu ma taqaddama. Sannan menene yake ƙara wajaba akan baligi bayan wancan abubuwan da suka wuce? Shine abubuwan da suka wuce akwai inganta imanin shi, sannan me zai gyara mai farilla ainihinsa, sannan ya san hukunce-hukuncen sallah, sannan ya san hukunce-hukuncen tsarki, sannan ya san hukunce-hukuncen azumi. To bayan wannan me kuma ya ƙara wajaba a kan shi? Ya ce jawab, ansa, wa yajibu alaihi, yana wajaba a kan baligi an yi hafiza ala hududillahi, ya kiyaye afsa iyakokin Allah, wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya inda aka umarce shi, sannan ya bar abin da aka hana shi. Shine hududillahi, shine idan Allah ya ce ai sallah raka aka ai magariba raka uku, to sai a raka uku, kai kuma kaka je kai huɗu. In kai huɗu ka ƙetare iyakar Allah kenan. Allah ya ce ka ai ƙarya, sai kai ƙarya, ka ƙetare iyakar Allah kenan. Allah ya ce ka ai ƙarya, sai ka ƙi yin ƙarya, ka kiyaye iyakar Allah kenan. Wa tuba ila Allah subhanahu, shine misali daga ayat take cewa wa ma atikum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shine wannan da abin da manzo Allah ya zo muku da shi to ku yi aikata shi, abin da manzo Allah ya ce a bar shi to a bar shi. To wannan shine iyakar Ubangiji. In manzo Allah ya ce ayi ayi, in ya ce a bar shi a bar shi. Ka kiyaye iyakar Ubangiji kenan, baka ƙetare ba. Wa tuba ila Allah subhanahu, sannan ya tuba zuwa ga Allah mai Ubangiji mai girma da ɗaukaka, tsarki ya tabbata a gare shi. Shine akwai sharɗan tuba, zai zo a su'alin gaba, me sharɗan tuba, sannan ya ake tubar. Qabla yaskara alai, kafin Ubangiji ya fushi da mutum ake so ya tuba. Na'am, wannan shine hadisi na su'al.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.